Allazina ja'u bil ifki usbatun minkum. Wato nan malamai sun yi bayani dangane da wannan sumunin gabaki ɗaya. Suka ɗauko wata kissa wadda duk cikin wannan sumunin babu wannan magana, duk Qur'ani ba wannan labarin. Amma suka markaɗa labarin suka sanya shi cikin sumunin. Ka rantse da Allah wannan magana haka take. Mutane da yawa sun ɗauka wannan labarin ma tiryan tiryan haka yake cikin wannan sura, alhali kuma labarin babu shi.
Gaskiya ne.
Abinda mutane suke cewa, wai sahabban manzon Allah ne wai suka taɓa zargin matan manzon Allah Aisha da cewa ta yi zina.
sallallahu alaihi wasallam
Alhali kuma a cikin sumunin gabaki ɗaya, a cikin Qur'ani ma kaf babu wannan labarin. Yadda suka gina kissa cewa an yi tafiya an dawo, to bayan an dawo wai sai aka tsaya, da aka tsaya wai ita Aisha tana kan raƙumi, kan abun hawa. Akwai wani abu da ake ce ma haudat. Idan mutum ya shiga ciki aka sake shi, to ba a gane yana ciki ko bai ciki. To ita ta fita, wai ba su san cewa ta fita ba. Shikenan sai aka tada abun hawa, shikenan aka ci gaba da tafiya. Bayan an tafi, to sai ta dawo, kawai sai ta tada an ta ambata. A cikin wannan labarin wani shiri, sai ta ce to yanzu in ta tafi kar ta je ta bata, tana karama, ta ce bari ma ta zaman ta nan, in aka je aka ga babu ita ai a dawo. Wai daga cikin sahabban wani shi kuma ya tsaya, wato ya yi jinkiri, an taho an bashi, sai ya biyo baya. Yana biyowa sai ya zo ya tadda ta nan. Da ya zo ya tadda ta, shikenan sai ya kwantar da abun hawan shi, sai ta hau, shikenan sai ya ja kawai ya ci gaba da tafiya. Can an juyo ƙoƙarin neman ta, sai aka ganta tare da shi. Shikenan sai aka yi zargi, aka ce ai shikenan, ai dama haɗin baki ne, tsayawa suka yi, saboda haka fasikanci yayi da ita a cikin labarin na ƙarya. To yanzu kai saboda Allah, tambaya farko, me wannan labarin zai amfane ka ka ce cikin sahabban manzon Allah wasu sun zargi matar shi da cewa ta yi zina, alhali kuma babu abin cikin ayi? Kawai shirya labarin aka yi aka tsoma shi ciki. Ina fata an gane. Bari mu bi labarin mu ji. Allah ce innal ladzina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, jama'a ne na daga cikin ku, la tahsibuhu sharran lakum, kakwai tsammanin wannan abun wani sharri ne a wurin ku, bal huwa khairu wurin ku, li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane ɗaya daga cikin ku yana da yanki na zunubi na abin da ya aikata na tofa albarkacin shi a cikin wannan ƙazafin. Amma wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda kuma shi ya fara kirkiran magana, lahu azabun azim, yana da babban azaba. Nan kaga ana maka labari na ƙazafi, kuma ƙazafin nan mai alaka da neman mata, amma waye ya gaya maka mata manzon Allah ce?
Gaskiya ne.
Waye gaya maka cewa matan manzon Allah ya kai wannan ƙazafin? Ina abin yake a cikin ayi? Babu wannan magana. Labari ne aka yi zargi kuma mai alaka da zina tabbas, amma kuma waye ce maka matan manzon Allah ce?
Gaskiya ne.
Waye gaya maka? Ina fata an gane. Sai Allah mai girma da ya ce
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, har kullum kamar yadda muka saba mayar da wannan arnan tatsine martani, wato ɗan tatsine masussuka. To, har kullum kamar yadda kuka sani, cin amanarsa da ƙarerayin da yake wa addini bai bar kowa ba, har annabi bai bari ba, har Allah bai bari ba. Tunda za ka ga abin da Allah bai faɗa ba yana faɗa, abin da kuma aka faɗa, yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi. Suna juya magana daga asalin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. So yau ma zan ɗan shafa kan wannan arnan tatsine, mu ɗan bi ta kansa don ku ji irin cin amanar da ya a wannan ayar da kuma yadda asirinsa ke ƙara tonuwa game da da'awar Qur'ani zalla. Suna da'awar su ahlul Qur'an ne, alhali Qur'ani yayi bara'a da su. Ba su ba Qur'ani, ba Qur'ani ba su. Qur'ani daban su daban. So mu koma kan wannan kadiya ta abin da ya shafi hadisatul ifki ɗin nan, wanda kadiya ce tana na Aisha. Mu koma kan ayar da Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Har kullum abin da nake faɗa ga wannan ɗan tatsina shine, idan har ka kora abu ka ce babu, to dole ka tabbatar da menene hakikanin gaskiya. Idan ka ce kaza ƙarya ne, to me gaskiya? Kai ko aikin ka rushewa ba ginawa. Idan ka zo ka ce a'a ba wane, to idan wane bai faɗa ba, to me ya faɗa? Misali wannan ayar kamar yana daga cikin ayoyin da ba za su iya fassaruwa ba sai da hadisai. Dama na gaya muku ayoyin suna da yawa. To wannan ayar tana daga ciki. Kaga yanzu ya tona asirin kansa da kansa.
Kamar yadda muka faɗa muku cewa Qur'ani Allah ya saukar wa annabi Muhammad ne dan yayi mutane jawabi, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da wannan alqur'ani domin kan mutane bayani akan abin da aka sauka musu na wannan alqur'anin. To wasu jawaban in sun faru ba annabi ne zai yi ba, a'a, sahabbai da abin ya faru a gaban su su ne za su ruwaito cewa ga yadda abin ya kasance. Kamar misali hadisal ifkin nan, ba annabi zai ce ga abin da ya faru ba, dole sahabban da abin ya faru a gaban su su za su ba da labarin gashi abin da ya faru. Yanzu mu koma kan ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lalle wa'inda suka zo da kirkire na ƙarya, Allah ya ce wasu jama'a ne daga cikin su. La tahsabuhu sharran lakum, kar ku tsammanin sharri ne a gare ku. Kaga da ya zo tarjama ya wuce, ya yarda cewa kazafi aka yi, amma tun da ya ce ba Nana Aisha aka mawa ba, ya ce to wa ya ce maka Nana Aisha aka mawa? To shi kuma tunda ya ce ba Nana Aisha aka mawa ba, duk da kasantuwa ya kira Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa bata cikin Qur'ani, kuma bai yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wasu mata ba ma da aka ambaci sunansu. Kawai dai tunda Annabi na da mata to ba batun magana an san sunansu, dan sanin sunansu bai da muhimmanci a wajensu, kamar yadda suka ce sanin sunan iyayen Annabi Muhammad bin Abdullah da Aisha da Amina da Muhammad, mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da suke ta kururuwan cewa an ce suna wuta, da kansu suke cewa sanin sunansu bai da muhimmanci, sanin tarihinsu bai da muhimmanci. Ko uwarka da ubanka aka ce sanin su bai da muhimmanci, ai ka san zagi ne wannan da cin mutunci, bare iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutanen nan ba su da mutunci ko na miskala zarra. To kaga da ya tashi ya ce to usbatun minkum la tasabu, kaga wannan aya ba yadda za a tafassar maka a fahimce ta baki da baki, fassara da fassara, sai ta hanyar hadisan wa'inda suka zauna gaban Annabi aka saukan musu da wannan ayan, su ne dole za su fito su yi jawabin me ya faru a wajen. To ka ce ƙarya ne, to ka kama mana na gaskiya, sai kuma ka sa kai ka wuce. Su kuma da yake mutanen da kake bin su tumakai ne, duk abin da ka faɗa kawai ko sun gane ko ba su gane ba, kawai suna maka biyayya ne, makauniyar biyayya. To da Allah ya ce la tasabu sharran lakum, kaku tsammanin sharri ne gare Allah ya ce bal huwa khairul lakum. Allah ya ce alheri ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism, wanda duk kowanne mutumin da ya je ya tofa albarkacin baki cikin wannan lamari, to yana da laifi gwargwadon abin da ya tofa albarkaci na wato yaya ta ƙarya cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta yi zina. Tunda kaga wannan ƙadiyar ta ƙazafi har Nana Maryam ma ammawa, kamar yadda Allah ya ce wa ma kanat ummuka bagiya, mahaifiyarka ba karo bace. Kaga Allah ya wanke Nana Maryam kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya wanke Nana Aisha. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinta yayata abin cikin wa'innan munafakan, minhum lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Babban cin amanan da ya na farko sai ya ce sahabban Annabi, dan girman Allah ya kawo min inda wani malami ya ce sahabban Annabi ne suka wa Nana Aisha kazafi. Kaga cin amana na farko a ilimi. Ya kamata ko za ka ringa muta wala yajrimannakum, kada kanka kana karanta wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu hu aqrabu littaqwa. Kar ka yadda kiyayyen wani ya hana kai masa adalci. Allah ya ce kai mishi adalci, dan yin adalcin yana kusa da takawa. Amma ka ƙi mana adalci ka ce sahabbai ne, ina ne aka ce maka sahabbai ne suka yi mata kazafi? In aka ce maka munafukai ne suka yayata abin. Da munafukai suka yayata abin, shikenan sai aka samu wasu daga cikin sahabbai suka fada tarkon wannan munafukan, sai ya zama na su ma sun yi magana ba tare da wato abin da ya shafi ilimi ba, ba tare da sun yi bincike ba. To shine har daga cikin kissa sai aka ce aka yi musu bulala 80, kamar yadda Allah ya umarni cewa duk wanda ya shiga ciki ya yi kazafi ba tare da dalili ba bulala 80 ne. Amma nan baya kore sahabta kansa, baya kore cewa shi sahabi ne, dan suna iya yin kuskure, ba sa kuɓuta daga kuskure. Amma asalin waɗanda suka kirkira abin munafikai ne, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma kaga ba za ka iya kawo wannan cikin Qur'ani ba, amma dole ka binciki sahabbai waɗanda abin ya faru a gaban su me ya faru. Sai ka ce a to yanzu wannan fa daraja ce wa Nana Aisha wa annabin da annabin cewa Allah ya wanke ta daga tuhumar da aka yi mata, kamar yadda Allah ya wanke Nana Maryamu daga tuhumar da ake mata cewa karuwa ce. Baka iya gano wannan ba. Allah ya ce la tasabu shar wallazi tawalla kibrahu, shi yasa ya ce wallazi tawalla, domin ya nuna maka cewa wa'incan da aka ce usbatun minkum, to wannan ya kadaita cewa wallazi tawalla wani mutum ne na daban, mutum da dole kuma ana buƙata a san shi. To ka ce Allah ya ce innal ladzina ja'u bil ufki usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin suwaye jama'a?
Kaga ba za ka iya gane wannan a hadisi Qur'ani zallan da kake karantawa ba. Shi yasa ba zan yi mamakin waɗanda suke bin wannan mutumin ido rufa ba, wallahi bana mamaki, saboda a zamanin Annabi in dai har za a samu wata mace ta yi da'awan annabta ta samu mabiya, a ce a zamanin Annabi wahayi na sauka wani ya da'awan annabta Annabi yana raye irin su Musailamatul Kazzab ya samu mabiya, kana mamaki a ce Masussuka ɗan Tatsina arnan Tatsina Masussuka ya yi da'awar annabta ko yana da'awar da take kama da annabta bai samu mabiya ba. Saboda mutanenmu suna da raunin tunani, akwai wanda dama can ba Allah ya nufa ba sai Allah ya hada shi da irin su Masussuka su ƙara hankaɗa shi cikin bata, lahira ya ji daɗin shiga wuta, a ji daɗin kai shi wuta. So kaga idan muka duba wannan kadiyar to Masussuka yanzu da ya wannan magana bari mu bashi wani amsa. Kaga yanzu ya tabbatar da cewa wannan ba za ta fasar ba, tunda kaga da ya wuce bai kawo mana cewa tunda ka ce ba Nana Aisha ba ce wace ce. Dole akwai wanda in ka ce ba kaza ba ne to dole sai kaza. In ka ce to a'a to ba a sani ba, to kana nufin Allah zai faɗa abin da ba a sani ba? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun? Kuna nufin cewa Allah yana saukar da aya ba tare da yana nufin ma'anan saukar da aya? Yace afala yatadabbaruna alquran? Duk abin da kaga Allah ya kawo yana nufin ka yi tadabburi akai ka ɗauki darasi. To yanzu a nan wajen ka yarda labarin ya tabbata cewa wata aka wa kazafi, amma ba a san kowaye ba, ana ka jahilci. Sannan kai shazi ne, kai kaɗai ka fara zuwa da wannan da'awar cewa ba a san kowaye ba. Amma zan nuna maka adadin mutanen da suka ruwaito wannan abin da littafan da aka ruwaito su. Na farko, mutane takwas cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ruwaito cewa wannan abin ya faru. Na farko akwai Ibn Umar, na biyu akwai Ibn Abbas, na uku akwai Abdullahi bin Zubair, na huɗu akwai Abu Huraira, na biyar akwai wato ainihin ga nan da suna Abul Yasar al-Ansari. Sannan na shida akwai Aisha, na bakwai akwai Ummur Ruman, na takwas akwai Anas bin Malik. Kaga mutane guda nawa? Guda takwas suka rawaito wannan labarin cewa ya tabbata ya faru cewa Nana Aisha aka wa kazafi. So shikenan yanzu kai ɗaya sai kai ɗaya yanzu sai a kare ta shaida mutane. Ko musulunci idan ka kawo shaida huɗu an yarda da kai. Wallam ya'tu bi arba'ati shuhada, idan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, me Allah ya ce ai musu? Ai musu bulala idan mutum bai zo da shaidu. Kaga shaidu huɗu suna tabbatar da labari. To nan ma sun wuce huɗu, sun kai takwas wa'inda suka tabbatar da hakan ya faru. Yanzu kana so mu bar shaidun mutane takwas mu ɗauki shaida ka cewa ba akan Nana Aisha ya faru ba, bayan baka gaya mana akan wa ya faru ba. Kai fa batacce ne. Na biyu, an ruwaito a littafai da dama, kamar littafai wajen guda nawa? Wajen guda wato ainihin biyar zuwa wajen guda biyar ko zuwa shida. Na farko, Imam Bukhari ya ruwaito wannan a cikin littafinsa. Na biyu, Sahih Muslim, Imam Muslim ya ruwaito. Na uku, an ruwaito a cikin Musannaf na Abdulrazzaq. Na wato ainihin huɗu, an ruwaito a cikin Musnad na Imam Ahmad. Na wato ainihin biyar, an ruwaito shi a cikin Sunan na Abi Dawuda. Na wato ainihin shida, an ruwaito shi a cikin wato ainihin Marwiyatul Imam Az-Zuhri fil Magazi. Kaga wajen littafai shida, duk waɗannan mutanen da suka ruwaito ƙarya ne. Ko kai kaɗai ne yanzu da ka zama man shazza shuzza finnari, man shazza shuzza finnari, ka zama shazi. Sai a bar shaidan mutane takwas cikin sahabbai, a bar kuma duk waɗannan ba su gano cewa ƙarya ne bai faru ba, sai kai kadai. Kuma wannan shekara sama da dubu fa al'amarin da yake cikin littafai, amma kai yanzu a Najeriya kai kaɗai yanzu naka zo ka jagoranci mutane ka ce ƙarya ne. Yanzu saboda Allah mutane ba za ku yi nazari game da mutumin da kuke ba sai kun tafi wuta. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wallahi za ku tuna cewa mun gaya muku cewa ku daina bin wannan dan Tatsina. Za ku yi da kun sani a radda kuka haɗu da mala'ikan mutuwa. Za ku yi da kun sani a radda kuka haɗu da Ubangijinku. Shikenan sai ka zo ka bi mutum ɓatacce irin wannan. Yan sai mu bar da mutanen nan ga littafai da dama duk an ruwaito su. A'a, sai a bar su. Kai kaɗai yanzu ɗan Tatsina, ko larabci bai ishe ka ba, ko hankali bai ishe ka ba, wayo bai ishe ka ba, sai shiriri ta kawai. Ina ƙara kira zuwa ga mutane, dan Allah ku daina damuwa da batun magana sai gwamnati ta yi zama da mutumin nan. Ai kun sauke nauyi, Allah kuma ya gani. Ku bari mu ci gaba da lafkansa da hujjoji gurgurdan abin da za mu iya. Amma mun sani Allah subhanahu wata'ala ya fi kowane irin gwamna, ya fi kowane irin sarki. Kuma Allah ai annabinsa aka taba ko? To za ku ga lokacin da Allah zai ɗauki mataki a kansa. Kuma duk gwamnan da bai ɗauki mataki ba, ku bar ku rabu da shi. Mu ahlus sunna za mu haɗu ranar zaɓe. Duk gwamnan da bai ɗauki mataki kan taɓa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana kallo Abinda muke addini da su, waɗanda suka ruwaito mana addini ake cin mutuncinsu, ake cin mutuncin maganganun Annabi, yana kallo saboda maslahar siyasarsa. Yayi ya gani, yayi kaman bai gani ba, yaji yayi kaman bai ji ba. Wallahi tallahi ku rabu da shi, za mu haɗu ranar.